Hitowa za a yi ga hili. Wallahi kwan zagi uwaye mu sai mun zagaye. Ni kan in kai kayi hankuri, ni kan wallahi ba zan hankuri ba. Kai da ka faɗi baka da hujja, balle ni da adda hujja. Kai da baka da dalilai, balle ni da adda dalilai. Ka gane? Kai da baka da hujja ka faɗi, to ni ina da hujja. Ina da hujja. Wallahi akwai wata magana wanda zan faɗi, kila in na faɗe ta sai kun rufe kunnuwan ku da idanu, sai kun zama makahi, billahi lazi. Har yanzu duk magana, a'a, a bari a zagi uwayen mu a gani. Ka gane? A zagi uwayen mu. Ba mamaki ka ga mun nuna uwan mutum. Na faɗi haka shekarun jiya masallaci. Nace ba mamaki ku ga mun zo da majigi a masallaci mun haɗa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, za mu zo da majigi a nuna. Kuma mu faɗi. In an iya, ba wai security aka kai mu ba, a kai mu inda uwar security. Amma wallahi kwan zage mu sai mun zagaye. Yanzu muna babin kariyar Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Domin mi? Domin Shehu Usmanu Dan Fodiyo jaddada addinin musulunci yayi. Sannan akwai wani mutum, Mallam Idris, ina hankuri don Allah kaɗan. Akwai wani mutum ɗan ina aka ce mai Idris ɗan mi? Ɗan Bauchi. Wai magana yake in ta ci miliyan 100 za su kashe ta ga lukuwa su kawo ɗoki Sakkwato. To Allah yi wai Mabera, wallahi Mabera duk gaba ɗaya a tara mutanen Mabera ba su kai local government guda ba ta cikin gari. Billahi la ilaha illa huwa, a tara Mabera, duk waɗanda an Mabera gaba ɗaya, a tara su gaba ɗaya, ba su kai yawan local government guda ba. To shiya guda, Mallam Idris ya ce shiya guda. A wai na ɗan ƙara musu local government a ba su guda ko ko? Eh? Aka yayi Sokoto duk lukuwa aka yi. Bai san ko can inda yake ba, akasari a kasa su kashi 10, kashi tara da rabi ba su yi ne.
Ko makwabta ne ba su yi.
Abin da ya aje. Amma abin da muka faɗa mai, uwar kuturu ta yi kaɗan, don Allah ya gayyato duk wanda zai gayyato a taho Sokoto. Mu wallahi ko haƙuri babu bai. Allah ka kai, ina nan mallam Bahaushe ka ce Allah kai kuturu ne? A cikin warshi dai. Eh? To su gayyato su taho jihar Sokoto. Muna nan muna jira. Billahi la ilaha illa huwa, wada an ka san mutum ya zagi Shehu Usman, wallahi sai mun hito mun yi mai ubani. Sannan Shehu Usman ba kuɗi aka bai ba, addinin Allah ya wajabta, ya zuba. Da haka akan addinin nan da ya zuba ya abin nan kaka jin shauƙin hitowa kare Shehu Usman. A duk mallaman da ka kare Shehu Usman babu wanda aka ba ko naira. Ko akwai Mallam Idrisu? Amma saboda addinin Allah Shehu Usmanu ya zuba, da haka an kaga ya dace a hito a kare Shehu Usmanu. Kuma la ba a ganewa sai an ce a hito, ina masoya Shehu Usmanu, a hito a kare. Billahi la ilaha illa huwa, kaga ana hitowa. Kowace hanya Allah kana ga ana hitowa. Sai Shehu, sai Shehu. Wallahi. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskure Allah ka sha cikin kuskuren mai ba mu maliki da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Baban da yake ka yi haƙuri.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsohon mai wa'azi in ya riƙa sifika an sassa gare shi sai an maimaita Badar. Malam, Allah ka saka da alkhairi. Mujaddadi yana faɗa a cikin daliya tai: tahmi dumu'i in zakartu fina'ahu, qazzabani hubbun nabiyyi Muhammadi. Sannan ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hillanci, ya ce Allah shahidu haina nan yanda mando, yanda burtoki yake angan Muhammad, Allah jabo wa Allah hoyinin jabo yake. Allah ta ishin yana bi angan Muhammad, Allah kono wa Allah hoyinin min durgi durgi. Hoyinin ku su teki su teki ma da ɗalanki. Har ya ce duk kiraye ɗaran ji an duba yamu, gici na kwaɗe boɗe an gai Muhammad gici layan siraɗi siraɗi ma da ɗalanki. Don haka mujaddadi ba haka ɗaya samu daraja ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kamar da aka faɗa aka ce mujaddadi ko da yawa fati abin da an ka cimma wuri ne ishiriniya ta Alfazazi da tabzaha da dalail khairati. Kaga mujaddadi aiki ne ka wa addini. Muna roƙon Allah ka saka mu malam da alkhairi. Yanzu za mu gayyato a matashi sabon ango wanda ya rayu cikin taimakon addinin Allah, muna fatan shi mutu ciki, Malam Idris, inda zai shayar mu ma tayassara lahu min ad-dala'ili. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله الطيبين وأصحابه العادلين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, 'yan uwa da iyayenmu da suka tattaru a wannan wajen, 'yan uwa matasa da yara ƙanana, dukkaninku ina muku sallama ta addinin Musulunci, da ma waɗanda suka biye da mu a kafafen sadarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakikanin gaskiya ni har na tafi, dan gaskiya ba nasiha ne tahoyi nan ba. Gaskiya har na tafi, su Mallam Sama'ila da su Mallam Muzammil sun ka kamo ni, sun ka ce lallai sai na dawo, sai na ɗan ce wani abu. Na dawo ma da wurin karatu, Allah ya sa akwai wani littafi nan tare da ni. Malam Sama'ila ya ce lallai sai an gwada hujjojin nan. Eh, lallai sai an gwade su. To, malamai sun gabata kuma sun gabatar da bayani akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga Malam Abdul Qadir da na isko, Imam Malam Nuruddin na Ta'ala Hausa da shi ma ya gabatar bayanai akan akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Malam Sama'ila ya bayani akan maulidi, har ya shigo akan waƙi'ar da ake ciki a jihar Sokoto, wadda Malam Junaidu ya kama mishi ya ɗaura a nan. Wannan waƙi'ar da ake ciki a jihar Sokoto, gaskiya mutanen Asada, to, Asada ne ta Ahlus Sunna ce, kuma Asada ta inda awaci tun kafa Asada ta mabiya Shehu Usmanu ce. Wannan ko shakka babu. Wannan garka tun ana maulidi da wanda su ciyaman kai a can wurin gidan tsoho ɗan amani da wanda ake yi nan, ba a taɓa fashi ba. Duk ruɗanin da ake ciki da duk rigingimun da aka sha a fito, waɗannan waɗanda ake ciki yanzu so mataɗi ne. Kowa ya san an yi lokacin da in za mu tawa maulidi, wallahi sai ka aza yaƙi da ana. Dan ko a yi ko a fasa na, ko a yi ne ko a mutu na, sai an yi shi. Balle yanzu da maulidi kowa ya bi, babu ma batun inkari. Shi yasa kaga bayani akan hujjojin maulidi ba ko magana akan su. Abin da yasa ko kaga duk sauran mauluduka da an kai, babu wanda ya yi maganar Lukuwa ko maganar wani ɗan Asada da annan Asada suna mutane renin wayo. Saboda gaba ɗaya ba cikin unguwar ta ba, ba cikin unguwar ce ba. Inda Mabera ce, maulidin Mabera ne ko kuma maulidin Asada. To zama wanga maulidin na shi Asada shi yasa an ka ɗauko magana. Mu da ma mun son mu zo gidan mutum a yita. Shi yasa Mallam na ga ya can shekara 7 da sun kauce, ni ci ko buhun Dangote da littafi mun ka ta gidan ɗan yaro Asada tun Jabberiya na da ƙarfi. Ni ce hito ki hitowa. Mallam na ɗaya ɗaukan da mashin sai ce wai da aduna mun ga to. Wallahi shi ɗaya ɗauko ni da mashin. Tun sannan. Da haka mu mun yi son mutum inda gaske shi kai a zo gida ne a yi ta. Da haka yanzu Murtala Asada yana jin mu. Ga mu cikin unguwa Asada, ga mu kusa da gida ne. Ya hito abin da aka kalubalanta Shehu Usmanu cewa ya kuskure cewa bi jahihi indaka, mun ce Shehu daidai yake bisa ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Sun ce mun yasa a zauna, ga mu karkashiyar su Murtala Asada, ya hito a zauna. Ina matasan Shehu? Ku yarda? Ya hito a zauna. Ga mu cikin Asada, Murtala ya hito a zauna. Kuma sauti na jin mu cikin dare na sauti sakitan yake, ya hito a zauna. Da littafi hito da makaranta na biyo da shi. In bai hito ba, sako zai kai gare shi, barci ya kai fa Facebook yau da zahe zahenta. Magana da Shehu Usman ya yi cewa Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi jahihi indaka. Shehu Usman ya yi wannan bisa ga sunna. Babu kuskure a maganar Shehu Usman. Menene dalili? Ga hadisi za mu buɗe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a riƙa cewa haka. Wannan hadisin, wa qad thabata tawassul bin nabi sallallahu alaihi wasallam fi du'a fi hayatihi. At-tawassul, yin tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata da yin addu'a a ce bi jahihi indaka a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqad sahha an Usman ibn Hanif. Hadisi ya inganta daga Sayyidina Usman radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace inna rajulan dariran ata nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum marashi lafiya ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, ya ce ya Nabi Allah, ya annabin Allah. Wani makaho ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ya annabin Allah, ud'u Allah Ka roƙan mini Allah, ka roƙi Allah an yu'afiyani, ya bani lafiya. Faqala Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi, in shi'ta akhartu laka, in kana so zan jinkirta ma wannan addu'a, fa huwa afdalu li akhiratika, in jinkirta ma ita za ta kasance ma mafificiya a ranar lahira. Wa in shi'ta da'awtu laka, in ko kana so zan maka addu'a. Yace wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi dai abin da yake so Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mishi addu'a, dan ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam mai duniya da lahira ce, ko ina zai samu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya je ya yi addu'a, ya je ya yi arwalla. Bayan ya arwalla, wa an yi salliya raka'a ce ni, ya je ya yi sallah raka'a biyu. Bayan ya yi sallah raka'a biyu, wa an yarqu bi hadha du'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka karanta wannan addu'a, in ka karanta ta za ka samu lafiya. Allahumma inni as'aluka, Allah haƙiƙa ni ina roƙonka, wa atawajjahu ilaika, ina mai fadanci gare ka, bi nabiyyika, da annabinka Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, nabiyyin rahma, annabin rahma. Ya ce ka ce ya Muhammadu, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, inni atawajjahu ilaika, inni atawajjahu bika ila rabbi, ina fadanci gare ka zuwa ga Ubangiji na. Shi na Shehu ya faɗi, sun kace Shehu ya yi kure. Ina fadanci gare ka zuwa ga Ubangiji na, atawajjahu bika ila rabbi, shi ne sun kace Shehu Usman ya kure. Kuma wannan hadisin a je a duba, a Imam Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi na 3577. In kana da Tirmidhi yanzu ko na waya ka buɗe. Imam Ahmad ya rawaito shi, hadisi na 1700, hadisi na 17,280. Haka malamai sun rawaito shi. Kai, in ka duba Ibn Khuzaima, su Tabarani, duk sun ruwaito wannan hadisin, kuma an inganta wannan hadisin, baya da masoka. To wai isa ya ce ran Shehu Usman ya ce bijahi inda ko yana Shehu na nasiha mai nasiha, wai lukuwa wai yawa Shehu nasiha don Allah.
Wane shi?
Lukuwa yawa Shehu nasiha don Allah. Wai Shehu Usman zai ba nasiha. Ku ji irin wannan musibar da ake ciki a cikin wannan garin. Bayan wannan sun karanta hadisi, bancin wannan hadisin, sunnan magabata, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sunna ta tabbatar da sahabbai sun ci gaba da yin tawassuli. Hadisi ya inganta a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 771 a cikin mujalladi na biyu, juz'i na biyu na Sahihul Bukhari. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, an yi riwaya daga gare shi, ya ce sun kasance idan suka yi fari, istasqa bil Abbas, suna neman tawassuli, suna neman Allah ya shashe su ruwa da Sayyidina Abbas. Ga addu'ar da Sayyidina Umar yake karantawa idan aka yi rashin ruwa a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar ya ce muna cewa Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam fatasqina. Ya rabbal alamin, mun kasance muna yin tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin rayuwarsa, kana shayar da mu ruwa. Wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina. Yanzu ko muna tawassuli da kai da basan ƙoƙarin mahaifin Annabi mu, shine Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib, muna tawassuli da shi, ya Allah ka shayar da mu. An yi tawassuli da ammun Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sakar da ruwa, ya sakar da ruwa. To su Sayyidina Umar za a ce maka kenan suna kuskure, ko ba haka aka nufi ba? Shehu Usman da su yayi koyi. Jama'a, ku ne ba umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya basuwa ba. Yace wannan ya ce yayi wannan addu'a. Ji Sayyidina Umar, ji addu'ar da yayi. Wai tare da haka wai Shehu Usman ya yi kuskure wannan maganar da yayi. Ba mu ce Shehu masu ba, amma ƙarya ta ƙarya uwan lukuwa ta kai Shehu shi a daidai. In suna aya su kare shi. Kun gane ko? Abu na biyu, sun ce sai sun roshe hubbari Shehu, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam na hannabi sallallahu alaihi wasallam an yubna ala al-qabr, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani a gina akan kabari. Kun jiya? Ba su ganewa. Ajaban liqaumin la yafqahuna. Akwai ban mamaki da mutanen da ba su gane karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani akan gini akan kabari. Eh, haka ne, amma ba kabarin da yake cikin gidan mutum ba. Shi yasa Shehu Usman ya ce albina'u alal qabr wa min zalika, daga cikin bid'o'i waɗanda aka kirkiro, albina'u alal qabr bid'atun makruha. Inda haramun ne, sannan musu ma san abin da aka ce makaruhi ba, abin da ko kai shi baka da zunubi. Bayan wannan, gina kabari yana da hukunce hukunce da yawa. Akwai cikin makabartan musulmai, akwai cikin gidanka, ka ce in mutu gidan ganau a turbuɗe nan cikin ɗaki na kuma a gine shi. To wannan fi mulkin insani babu ko khilafa, duk malamai, babu malamin da in mutum na bincike haka ne ya wuce bai ganin inda malamin da ya ce haramun na mutum ya gina fi mulkin insani, a gina kabari a cikin mallakan mutum.
Ba a kai su Izzuddin Sultanul Ulama yawan wanda shi ko cikin usuluddini sanin addini ba. Izzuddin Sultanul Ulama a zamani ne ya fatawa a cikin Misra, ya ce a roshe gine-ginen kaburbura don ka gano cikin makabarta aka nuhi. Yace amma kan ku yadda ku taɓa kubba Imamu Shafi'i. Aka ce rami, ya ce cikin mulkin ɗane take, hilin gidan ɗane na an ka turbuɗe shi. Shi kan ba a hana gina, kowa bai hana gina ba. A cikin Ibn Rushd ya ce yadda ka san hukuncin wanda ya yi gina a cikin gina ne, ya gina ɗaki cikin gida ne, haka wanda aka gina makabari cikin gida ne. Don haka babu wani mafi da alaƙa da hadisin a ke su ba haguwar fahimta suka wa hadisin. Ba ku ga sanda suka yi sallah ƙarfe 9 ba, cewa ɗaya an kai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance, sai na ana tace nabtakir, muna yin sabko ila juma'ati wasu shi kenan, sai suka ce wato da sai aka juma'a ran nan ƙarfe 9 kowa ya to ya juma'a. Ka ji wanga abu. Duk malaman hadisi sun fassara wannan ibtikar din, wannan sabkon da sahabbai kai, suna nihin ran juma'a ko abinci ba su yi sai su ba su ci sai sun dawo, saboda kowa na da gangan ya samu ladar zuwa masallaci, rigan wani zuwa masallaci. Da haka roshe hubbare, in mutum ya kai kahiri, in mutum ya kai kahiri ya toye roshi. Ba dai hubbare ba, ba har da wani aka kai to da Bauchi ba. In mutum ya kai kahiri ya toye roshi hubbare, ga tana ko zuwa ba mu yi. Man azani waliyan faqad barastuhu ko kuma faqad azantuhu, duk akwai riwaya lil harbi. In dai mutum waliyi kabarin Shehu Usman zai taba, to Allah na da rundunar da zai turowa, Allah na da mala'ikun da zai turowa waɗanda za su isu wannan kabarin. Mu nan ko zuwa ba mu yi. A kana zuwa lahiya shahe ka mala'iki to girgije wuri ya girgije da kai, babu ko zuwa. Amma mutum ya zo ya roshe hubbare, wai sai su zo sun roshe ta, ita ɗaya ta tsone musu idanu, wai bauta Shehu aka yi. A'a, duk sallar da aka yi sallah masallacin Shehu sannan a zo a yi ziyara, wai bauta ta aka yi. To mun bi su ilmance nukta bayan nukta waɗanda suke biye da mu shahinmu na Facebook da sauran shahukan na mallam, halka ta ɗaya, ta biyu, yanzu halka ta uku mun zo hubbare, an yi bidiyon ta, an ɗauko wannan gina ta cewa inda Luko ya ce ɗawafin hubbare aka yi kamar ɗakin Ka'aba. Mun ɗauko gina, kowa ya gani cewa ba a ɗawafin hubbare. Sannan mun faɗi cewa ziyara aka yi, an yi wannan bidiyon, za a sa shi yanzu cikin daren nan, duk za a gansu. A sa bidiyon shi inda yaka cewa ɗawafi aka yi, shirka aka yi hubbare, sannan a sa wannan bidiyon. Haka za mu bi su har sai mun ga ƙarshen su. Ina Abu Jabbar bai zama tarihi ba? Ina Dujjal? Da haka can sun kai, wala can sun kai ko kara wallahi da musu ya zama tarihi. Shirye muke, babu wani abu wanda mun ka aje illa ko taɓa ta Shehu Usman sai mu yi mai raddi, ko taɓa ta sai mu yi mai raddi. Kuma wannan kariyar magabata ita kawai za a yi ta zamto cewa an bar wani abu wanda zai zama na tarihi a rayuwarmu. Amma muna raye, wai tsoron ɓaci, ka a ɓaci mutum ko a yi mai ƙazahi, wai ya hana mutane su yi to su yi raddi. Ko wani sai ci kai wallahi duk wanda aka mutunci in yayi maganan nan ci mai mutunci suka yi. Uban da bai ci muna mutunci ba. A ɓaci ɓaci wasu ba su da ku ba su da waya karatu ma shi adda waya, wallahi wallahi shi adda waya. Na ji da Allah yana da ɗaliban da ko gamci duk minti sai su yi gamci. Wallahi muna sa su suwa mutum ƙasa na gamci da farko ne har ƙarshe. Mu ya ka mu yi ta karatu, mu yi ta sakan na karatu. Wani ya ce ga su da yawa irin irin ku yawa, wallahi a ta gamci. A haba mallam, kowa akwai matsayi ne. Sai ba mutum ya ɗan shi ya gaji a haɗa shi da intashi.
Awo.
A da haka ga wannan maulidin da su Malam Sulmanu suka shirya, daman alƙawari na ga 12 ta yi a mutane ya ƙi hitowa, kuma yana nan cikin gida. Wallahi shi na ji, shi na nan cikin gida.
Yana ji.
Yana ji ko bai ji?
Yana ji.
Mutane sa yana ji.
Yana ji.
Ya hito. Matsoracin banza da yi kawai. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.
Masha Allah, alhamdulillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A shi yasa aka cewa aiki a babu masu shi. Cikin mintuttuka mallam ya samu kowa nishaɗi, duk damuwar da a cikin zuciyar mutum mallam ya wanke mai ita. A shi Shehu Usmanu ba komai suka baƙin ciki ne.